Duk da sauye-sauyen tattalin arzikin da muka yi da ya janyo wa 'yan Najeriya fadawa cikin wahala, ya zama dole ne mu yi hakan, in ji shugaban Najeriya. Shugaban ƙasar da ya kare sauye-sauyen tattalin arzikin gwamnatinsa, yana mai cewa sun janyo wa 'yan Najeriya fadawa cikin wahala, amma hakan ya zama dole ne domin ceto ƙasar daga durƙushewa. Da yake bayyana hakan a taron shugabanni da 'yan kasuwa na Afirka da aka gudanar a Rwanda, ya ce ba za a ci gaba da bin manufofin da za a ji daɗi ba alhali suna tauye ci gaban ƙasa. Tinubu ya ce matakin cire tallafin mai ya zama wajibi domin dakatar da zirarewar kuɗaɗen gwamnati tare da karkatar da su zuwa ayyukan raya ƙasa. Ya ƙara da cewa sauye-sauyen dokar haraji da gwamnatinsa ke aiwatarwa za su taimaka wajen haɓaka kuɗaɗen shiga da zuba jari a fannoni irin su ilimi, lafiya, ababen more rayuwa da samar da ayyukan yi. Shugaban ya kuma ce duk da wahalar da 'yan ƙasa ke fuskanta, akwai alamun farfaɗowar tattalin arziki da kuma samun ƙarin masu zuba hannun jari a Najeriya. Ya jaddada cewa gwamnatinsa na ƙoƙarin ƙarfafa waɗannan nasarori, musamman idan aka sake bata damar ci gaba da jagoranci a wa'adi na gaba. DW Hausa, Maimun Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.